A ziyarar da Premier Radio ta kai gidan ɗaliban na ƙaramar hukumar Tudun Wada da ke unguwar Wailara a nan Kano, ta iske shi cikin wani mawuyacin hali, inda wasu ɓangarori daga ginin gidan suka rushe yayin da wasu ke gab da rugujewa a kowane lokaci.
Muna fuskantar matsaloli daban-daban. Akwai barazana ta damana take gabatowa, saboda matsawar damana ta sauka, ruwa yana zuba, komai zai iya faruwa, za a iya samun asarar rayuka wadda ba ita muke fata ba. Sannan muna fuskantar barazana ta sace-sace na abubuwa daban-daban, sannan ba ma sakewa.
Gyaran wannan gida na Tudun Wada ba, wanda muke kiran shi da Tuwal Sawan. Wannan gida gaskiya yana buƙatar gyara, duba da yadda gaba ɗaya gida ya bi ya ruguje ya rurrushe.
Mun tura ƙorafinmu ga shugaban ƙaramar hukumar Tudun Wada, wato Tijjani Matata. Mun kai korafinmu, ya ce insha Allah kafin zubar ruwan damuna za a zo, insha Allah za a gyara, kuma har yanzu shiru dai kake ji.
Ɗaliban sun ce matsalar da gidan ke fuskanta ta sanya su zaman ɗarɗar, inda sakamakon rugujewar da ɓangarorin ginin yayi ta sa ɓata gari ke shiga suna yi musu sata. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar ɗalibai na ƙaramar hukumar Tudun Wada, Comrade Nura Babani Musa, ya ce sun kai ƙorafi kan lalacewar gidan dukkan guraren da ya dace, amma ba a ɗauki matakin gyarawa ba.
Da duk wani mahukunci wanda ya yi sai faɗa a ji a ƙaramar hukumar Tudun Wada mun same shi akan gyaran gida. Sai mana ake za a yi, za a yi, za a yi, za a yi. Ai yanzu babu wata tartibiyar amsa, sai je ka dawo. Kuma ana amfani da ɗalibai wajen ganin an biya buƙata tare da su, kuma ba a taimaka musu ba. Wannan
Misali, shi wannan gida akwai ta barazana da yake wasu ɗaliban da suke zaune a ciki?
Gaskiya akwai barazana, musamman yanzu ka kalli katangar ban ɗakin nan, ko da yaushe za ta iya faɗi. Nan kuma kwano yana zuba, sannan kuma pipe tana da matsala nan.
Kan wannan korafi nasu, mun tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar Tudun Wada, Ahmad Tijjani Musa Matata, don jin inda aka kwana kan batun lalacewar gidan kwanan ɗaliban, sai dai shugaban ƙaramar hukumar bai amsa kira ko ba da amsar saƙon da muka aike masa ba. Abin jira a gani dai shine lokacin da mahukuntan ƙaramar hukumar Tudun Wada za su gyara wa ɗaliban ginin gidan, duba da yadda damina ke daɗa yin nisa. Amina Abdullahi Ibrahim, Premier Radio.